Muryar Gobe.
Ango Kebi International.
Tsohon ango Ayatullahi ɗaya.
Dan dole kai sai an ce sabon ango.
A hadda dole.
Yawwa, to akwai wasu tambayoyi da nake son zaka amsa mana guda uku zuwa huɗu.
Ina jin ka.
Tambaya ta farko, akwai zanga-zanga ta musamman da wasu 'yan matan Horo ɗan mama suka haɗa.
Ai Horo da rayuwarsa tana cikin kwale-kwale.
Wanda suka ce wai bai kamata, na farko suna so su san wai shekarar Horo nawa a duniya. Sannan a iya zaman sa Abuja shekara nawa?
Gaskiya ni tun ina yaro na san Horo. Wallahi kuma tun ina yaro a haka yake. Kaga yanzu ba zan iya cewa ga shekaru Horo ba, tun ina yaro na san Horo a haka.
To yanzu wacce shawara zaka ba 'yan matan da suka ga Horo suka ce suna so?
To gaskiya shawarar da zan ba wa 'yan matan da suka ga Horo suna so, gaskiya magana ta Allah, su fita daga layin Horo.
Suna so.
Mu zargin da muke ma kamar aljana ce ta auri Horo. Saboda shi fa tsaban mayan kuɗi ne. Wallahi a lokacin da na san shi, Horo duk inda ake neman kuɗi sai ya je ya nemo su. Ina irin shi yanzu misali ba ana kallon Horo shi celebrity ba ne ba. To shi ba ga Horo lungu da sako za ga yana tallar gullisuwa, gurguru ko ina shi ba ina irin wai kuma ya burge ni haka.
Kuma akwai wanda ya taba tare ni ma. Abin da ya ce min, ya ce wai yanzu abin da Horo yake yi mu ba za mu iya yi ba. Na ce a'a, kar ka ce mu. Na ce yanzu da ni kake magana? Ya ce, na ce in ka ce ni, na ce ni zan iya, dan ni har ne suna a fim ana gani na ana gane kai, na ɗora fim ɗin da hoto na kai ina tura baro ina sai da kasa.
Yanzu ka san menene matsalar? Shi Horo yana son yin aure har ga Allah har cikin zuciyarsa. Shi Tsaya ka
Amma ba tsaya. Kar kuma wasu mutane kan ƴan matan nan su ce a'a, ko muna yin wannan abu ne da aka kashe Horo kasuwa.
Tsaya, ba kashe kasuwa bane ba.
Shi
Wallahi har cikin zuciya da nake faɗa.
To ina jin.
Shi Horo yana son aure a cikin zuciyarsa. Ka san menene yasa yake ja da baya?
A.
Shi Horo abin da yasa yake ja da baya, Horo ya ci ai an aka aure mace ai ba ita za ta dinga ɗawainiya da kai ba, dole kai za ka yi ɗawainiya da ita.
Dole kai ne.
Kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Shi Horo baƙin ciki ya ajiye yar wani ya dinga ciyar da ita, har da a ce ga kuɗin kaza, kuɗin kaza. Shi tsaba son kuɗin sa wannan abin yake takaici.
Shi kawai ba kuɗin ne bai da shi ba.
Horo.
Kawai shi dai ya za a yi a zauna a riƙa ta kawo kuɗin cefane.
Shi ba to shi ne dalilin da yasa Horo baya so ai mai magana aure.
To yanzu kenan ƴan matan da suke ta suna son Horo su sani.
Yawwa.
In ma za su so Horo
Sai dai a aure shi. Duk mai son Horo sai dai ta aure shi.
To mi eh mijin hajiya.
Yawwa. Shi irin wannan Yawwa, shi Horo a ka'ida ma ka gane a dinga ciyar da shi, shi ya samu banza zai zauna.
Ko mu samu auren kisan wuta.
Amma in dai Horo wai aje ya aura ne.
To yanzu ka kadarta a ce kai ne Horo. Waɗanne abubuwa kake ganin za ka daina yi waɗanda za su baka dama kai aure? A ce kai ne Horo yanzu, a ce kawai an ɗauki Horo an sa a jikinka, kai ne Horo. To waɗanne abubuwa za ka wanda kake ganin za su ba Horo dama har
Da farko zan rage ɓare-ɓare. Sannan na biyu, kana ji? Na biyu, zan rage son kuɗi na. Ka gane ne? Sannan ko mace ce in dai na tabbatar ina son ta zan aure ta. Ɗan irin kuɗin kitso, kuɗin kwalliya, kuɗin anko zan iya bayarwa. Amma fa shi Horo takamaimai budurwar da zai soyayya da ita wadda yana son ta da aure babu ita.
A wata majiyan ma
Sai dai wanda yake so ya yaudara.
A wata majiyan ma labarin da an ce shi Horo baya yin budurwa.
A baya.
Sai dai in ya raka ka ta zo da kawace ce.
To magana kenan.
In ya raka ka sai ya ga kawa zai ce yana so.
Ni ne Yawwa.
Shi amma dai in dai shi ne ya tare ce yana so ba zai faɗa ba.
A baya faɗa.
Saboda shi sai
Ai shi Horo in dai za a ce ya kawo kuɗi to shi ba shi a wannan layi.
To mun tsallake magana Horo. Sai kuma wace shawara zaka ba wa matasa masu rajin son su yi aure? Saboda kaga kai yanzu sabon ango ne, akwai abubuwan da ka gaggani waɗanda da yawan masu, saboda abin da zan lissafa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, zaka tarar wani yana da abokai da makusanta waɗanda ya kamata a ce sun jibanci al'amarinsa. To amma in abu ya taho sai su janye da jin cewar a ransu su ma ayin nasu ya zo ba wani abu bane ba. Amma dai na san kai ba ɗabi'an ka bane haka. So akwai wani abu da ake ji a lokacin da mutum ya zo yi wanda zai ji dole dole sai ya nemi taimakon mutanen nan, ko kuma a'a ko dan ku si din ba su ma in suka zauna zuciyarsu ba za su ji wani abu ba irin na ba za su nema ba. Kenan kamar mutum ɗaya na iya yin sabgar biki shi kaɗai bai buƙatar kowa.
Ai mutum uku ma ba su isa su zabga biki ba. Ai shi na yarda shi kuɗin aure ba tara shi ake ba. Kamar yadda kuɗin gini shi ma ba tara shi ake ba. Allah ne yake maka komai.
Sannan kuma aure zaka iya tara wasu kuɗi, kai tunanin za su iya gama maka komai, sai ga kafin a je ko ina ma ga kuɗin nan sun ƙare. Ko da baka da kuɗi, cikin ikon Allah yan uwa da abokan arziki za ga irin wanda suke bada gudunmuwa da wayewaye, sai ga ka gama komai cikin aminci.
Cikin aminci. To amma kuma akwai wani abu guda ɗaya da nake son ka warware mu. Waɗansu abokan suna ganin cewa idan sun jibanci al'amarin abokinsu a matsayin ango, wasu suna ganin kamar kar su saka kuɗinsu ko kar su fita daga schedule ɗin da suka yi wa rayuwarsu ko abin da suka tsara za su yi. Shin duk wanda Za ka mai da ni ba ya za ka kira da horo yawa.
Goro. Ayatul lahi. Ita rayuwar aure, mutum ya tashi, wala abin da zai baka mamaki, mutanen da kake tunanin za su yi maka ba su suke maka ba. Allah ne yake kawo wasu mutane baka taba tunani ba su shigo rayuwarka, tsaya tsayin daka su gani. Mutumin da ka sa a rai irin kaza kaza, ko kuma wannan zai halarci wajen bikinka, zai zo ɗaurin aure, za sai ga ba shi ba ne yazo, sai ga wani ne daban wanda ma baka taba kawowa ba, shi zai zo, shi zai shiga lamarin.
Yanzu kaga ka bani point. Point na farko shine duk wanda zai yi aure ya tsaya ya tsayin daka wajen ganin ya gabatar da duk abinsa cikin sa'ida.
Kuma ya tabbatar yana da sana'a.
Mataki na biyu shine su abokanai da suke janyewa aboki ko suke yin wasu abubuwa daga gefe ko wani abu, sani wani lokacin ba da lokacinsu ko kamar haka ne ba su baka lokaci.
Ka san menene?
Ba kowa ne, ba kowanne abu zaka ce kawai ba kuɗi ba ne kamar yake yin komai.
Eh, gaskiya yanzu mutum ya shigo rayuwarka ya baka lokacinsa a wajen biki da daɗi. Ko da ba kuɗi zai ɗauka ya baka ba, ka ga wasu mutane a gefen ka, duk motsin da zaka ga waɗannan abokai ne, Wannan abun ma yana sa ka ji daɗi.
maka. To abin da yasa ne wannan maganan, saboda na taɓa karanta irin wannan, na ma taɓa yin irin wannan shari'ar a wajen wasu abokanai haka. Aboki ne ya tashi zai yi sabga, sai kowa ya janye don gudun kada su kashe kuɗi irin kamar a fiye da yadda suke tunani. Da aka zo ana kesin, sai ke cewa shi ba kuɗin su yake so, yana buƙatar ne ko su zo kusa da shi, akwai gurin da zai shi zai je sai su taimaka su je mai, ko da shi zai bada kuɗin. Sai na yi wani tunani, na ce to wannan abin ya kamata a wayar da kan matasa su gane, idan ka zo za ka yi wa abokinka kara a sabgar biki ko za ka tsaya masa, same shi ma kai da shi, saboda kowa yana da gaskiya, 50-50 ake yi. Su abokanai suna da gaskiya, su ma kuma shi ma kuma ango yana da gaskiya. Da yawa wasu in suka zo suka lafta maka nauyi sai su gudu. Ka fahimta? Wasu kuma suna ganin ba za su iya tunkara ka, a wane ne zan iya samun ka, in ce kamar yadda dai muka yi, ce maka ke ni ban da kuɗi, amma me da me wanda zan iya tsaya maka idan abu ta kama wanda ma kuɗi za na yin kira ka ce to wani an yi abu 3,000, za ka turo ta, sai ka turo. So kenan ina son matasa su gane, duk lokacin da wani abu na wani ku ya taso, ku same shi, ku zauna, ku samu understanding da shi cewar mu ba mu da kaza da za mu iya yi maka wani, amma za mu iya baka lokaci. Ka gane? Ya zama ana samun fahimtar juna. Wannan rashin fahimtar juna ya lalata zumunci da yawa. Dan akwai waɗanda na gani burjik wanda daga yin auren su suka canza abu. Kenan in dai za mu kira ga waɗannan matasan shine a fahimci juna. Duk sanda sabgar wani ku ta taso, wanda zai iya ya shigo a yi, duk inda za ka iya ka shigo ka tsaya a yi maka irin wannan. Ba ma dai na ga kai abokanka sun tsaya sosai gaskiya, ba ke gwargwado.
Gaskiya.
An yi abubuwa.
Tun daga yanayin yadda muka fara biki, yadda suka zo suka hallara tun before lokacin ma yayi.
In kai Duba yanzu na bal ɗin nan, mai karamar asma in ya zo gurin ahe ba.
Eh, shi sa ka san menene shi arziki kala kala ne. Akwai arzikin jama'a, wani ma arzikin jama'a ne ya fi na kuɗi.
Haka ne.
In Allah ya maka arzikin jama'a, ka gode wa Allah.
To amma yanzu kai wanda ka fi so?
Ni da arzikin jama'a da na kuɗi?
Ka ga an raba mun hankali.
Gaskiya.
Duka a tare suke ba. Ka gane wanda ke faruwa, in kana da kuɗi.
Gaskiya jama'a, jama'a.
To ni dai gaskiya ban zaɓa ba.
Kana ji na?
Eh.
Saboda su jama'a, in har Allah ya haɗa ka da mutanen kirki, mutanen arziki, sanadiyar wannan jama'a zaka samu kuɗi.
Su suke Madalla. To kuma wani lokaci
Kuma in Allah ya haɗa ka ma da wanda yake ƙaunar ka, in ka san akwai mutanen da za ka ga iri iri kuna rayuwa da su, sai ga mutum yana da yadda zai taimake ka, amma ba zai taimake ka ba, sai dai baka abin da zai baka ka tafi. Wannan ba irin wannan ba mutane ba ne ba. Duk mutumin da yake da hanyar da zai taimake ka ko ya jawo ka a jiki, ya sa ka a sabgar da zaka samu kuɗi, ko kuma ya nuna maka wata harka, kai kaza zaka samu kuɗi. Ka san ba fa sai mutum ya ɗauki kuɗi a jikinsa ba ya baka ba.
Ba shi.
Akwai shawarwari, kai kaza zaka samu kuɗi, ko kuma kai kaza ka shigo irin abin da nake yi, kai kaza, in Allah ya yarda in aka kaza zaka samu kaza, irin wannan abu.
Gaskiya to ni ka gani a guri na yanzu, Bisa wani abu da kwanaki har magana na ɗan yi a media. Da yawan mutanenmu da suke samun dama, damar da suka ci, musamman ma wanda sun yi abin arziki. Ka san mutanen nan su suke ƙara saukata mutum. Mutum ne ya riƙe kuɗi, a lokacin da ya riƙe kuɗi, ko ba komai ya yi wasu abubuwa wa 'yan unguwarsa, abokanansa da wa da sauransu. In mota gare shi za a yi sabga, ya zo da motar, a ɗan yi wasu abubuwa da sauransu. Amma ran da jaraba ta faɗa mai, maimakon a ja shi a ciki a nuna mai a wannan ai abu ne wanda yake faruwa yau da gobe da kullum, to sai ka tarar ya riƙa wai dan kira.
Ka san me yake faruwa?
A.
A koda yaushe mu mutanen mu Hausawa 'yan arewa, mu ne ya kamata a ce mun yadda da kaddara, ka gane ne?
Musulmi ne.
Ka gane, musulmi Ya yadda da kaddara ko wani menene, amma mu mutanen mu na rasa me yake faruwa.
yawa kai tsaye.
Yau sai ibtila'i ya faru da mutum wanda mutum zai jajanta maka. Akwai abin alkhairi wanda ya kamata lokacin da ka samu abin alkhairi ya kamata a zo a yaɗa wa duniya, amma Wata jarabawa tana faruwa da kai, sai ga an ka shiga talla, ka shiga talla.
ba za a yi.
Kuma yin hakan ba daidai ba ne ba.
In nace in nace Cikin kalmomi kaɗan kamar biyar, ka ba wa masu irin wannan ɗabi'a shawara, ko ka ce ka wannan ɗinsu, wanne irin shawara za ka ba wa masu irin wannan ɗabi'a?
Tona asirin dan uwanka. Masu irin wannan Masu irin wannan ɗabi'ar, shawarar da zan ba su, saboda gaskiya, saboda an ce sharri ɗan aike ne.
jan hankali za ka yi musu.
Yau in kana neman mutum da sharri, yau asirin wane ya toni, ka yaɗa, ka yaɗa, ka yaɗa, yau wane ya shiga masifa, ka yaɗa. Ni fa abin da nake tabbatarwa, babu abin da yake tabbatacce in ba ikon Allah ba. Yau in kana tunanin yau kana da kaza ko kai kaza ne, abin nan fa ba zai baka da tabbas zai tabbata. Kuma irin wannan jarabtar da ɗan uwanka ya shiga, kai ma zaka iya faɗawa. Sannan kuma in wani abu ne ma, in ga wani yana abu mara kyau, in son samu ne ka ce Allah ya shirya, ka bar abin a zuciyarka. Amma yanzu abin ya kai ya kawo, mutane za a gan abu ya sai ga mutum wai kai lallai sai ka nuna kai akan daidai kake.
Kuma wani ma
Allah ya shirya, wane yayi kaza, wane yayi kaza.
Wani ma in kana laifi ka gyara.
Eh, wani in kana laifi kana gyara, shi ma ya zama wani topic daban.
Sai ya zama a'a, ai kunci zai riƙa ya zaka gyara bayan ga ya samu abu.
Ni shawarar da zan bayar, yau mutum in ka ga yayi daidai ko ba daidai ba, in kana da yanda zaka ka kira shi ka bashi shawara, ka bashi, amma ba ka fito duniya ka gaya wani ba akan daidai yake ba wani. Kar ka manta, wannan wanda ya aikata laifin musulmi ne kuma bahaushe ne, dan uwanka, ko ba haka ba? Yau misali mutane su ba ruwan san wani abu ya faru da wani ɗaya daga cikin arewa ma ka zaka ce yan arewa ne ko bahaushe ne, ka gane ne?
Kuma ka Kuma ka san akwai wani abu guda ɗaya.
kai ma baka tsira ba.
Kwanaki na taɓa yin wani program a live, nake faɗa wani, na ce tsuran rashin adalcin mu mu a karan kanmu shi yasa har a duniya ba a mana adalci. Yanzu kai shigar addini sosai, ka saka babbar riga misali, irin ka saka alkyabba, kai rawani, ko ka dai wata shiga da ta nuna cewa wannan musulmi ne kai tsaye ko wani abu. Akwai ƙasashen da in ka je a airport ɗinsu sai an tare ka. Sai an tare ka an duba ka, saboda ana ganin kar ka shigo da wani abu ko kaza, saboda su kallon da suke musulmi dan ta'adda. Sai nake ganin to ai ba mu da bambanci da wannan masu kallon musulmi dan ta'adda da wanda mutum ɗaya a cikin mutane zai yi aiki. Yanzu a cikin 'yan siyasa, sai mutum ɗaya ya yi laifi, sai wani ya ce ai duka 'yan siyasa haka suke. Haka a cikin malamai, mutum ɗaya sai zo wani abu na kuskure ko kaza wanda tuntuɓe ne, sai a ce ai 'yan tawagarsa, 'yan ɗariƙarsa ko 'yan ɓangarensa duka haka suke.
Kuma alhalin ba haka ba ne.
Haka duk a cikin 'yan fim da kowa da kowa. So ina ganin kamar idan da za mu rinka yin adalci, duk wanda ya laifi idan ma za mu hukunta, sai mu hukunta mai laifin. Ina tunanin da mun fara ba wa kanmu kariya kafin waɗancan mutane.
Kana ji? Wannan tunanin da yake kanka, ai har gaba, har gaba da abada, inda akwai gaba da abada, mu mentality din mu akan haka yake. In mutum ɗaya ya laifi, ka gane ni, za gaba ɗaya ake hukunta mutane.
Kuma abin da zai baka
Kuma abin da zai baka mamaki, in kana tunanin wai za a gyara, kana ɓata kanka lokaci.
A ba gyara.
Wasu suna gyarawa, amma ka gane, wasu suna gyarawa suna ƙara ɓata, wasu irin suna gane gaskiya, wasu kuma suna kan wannan, ka gane?
Na gane.
To abin da zai baka mamaki, ni abin da nake so in nusar da mutane yau, shi sharri dan aiki ne. In sharri ne ma akan mutum ko kai wani abu dan ka samu followers, followers ɗin nan fa ƙarshe a cikin followers din da kake tunani kana da su, akwai shedanu, ka gane? Ba wai an ce wai followers gaba ɗaya ba, akwai mutanen kirki a followers, saboda akwai abin da ko kai ba daidai ba, wani zai maka DM ya baka shawara, ka gane ne?
Kowa akwai.
Amma a cikin su wanda za ga abin da kayi abin da ba daidai ba. Yanzu kamar abin da nake so in gaya ma yau ko yanzu ko zuwa kai ka ce kai shedan kake so, sai ka samu magoya baya fa.
A ga ɗan jahannama.
Yau ko shedan ka ce kana so.
Dubunnai. Ni na shiga live ɗin ɗan jahannama, na ga masu goya mai baya. Na yi mamaki.
Ah, to ai ina gaya maka, Dai kawai ka zamto ka tsarkake zuciyarka. Yau in kana tunanin wani yayi abu ba daidai ba, ka ce Allah ya shirya, ka ba abun a zuciyarka. Duk duniya ba wanda yake kan daidai in ba annabi ba, kowa a karkace yake. Yau in ka ce zaka shiga rayuwar mutum ka tsananta bincike, za ka ga gaba ɗaya mutum a doran ba daidai ba ma yake.
Sannan
sai dai akwai wanda suke kamantawa daidai, Amma za ka ga mutum shi dan adam ajizi ne, ka gane?
Suke kamanta.
Za ga dan adam, za ga mutum babban mutum yayi kaza da kaza da kaza, sai ga a magana kai da shi za ka gane ya faɗi wata kalma wadda kuskure. Yanzu misali, wani mutane ne ake musu kallo sun fi kusanci, ka gane, da addini da waye da ba malamai ba? To su ma suna yin ba daidai ba, su fito su ce sun gyara. To yana da kyau a ce mutum shi dan adam ajizi ne.
Ana karɓar gyara. Ka san Akwai wanda na gani ya ce wai yan arewa ba sa karɓar gyara.
Ka gane? Ba haka ba ne ba. Ni yanzu in tambaye ka, ni nan da ka gani ni dan arewa ne, amma ni da wahala ka gana shiga rayuwar mutum ina sa mai ido yayi kaza ba daidai ba ko wani ba daidai ba. Kawai ni dai na san a koda yaushe ina addu'a Allah ya sa in yi daidai.
Ka gane ba sa gyara.
Ka gane ne? Yanzu kuma yanzu misali kaza da kaza da kaza da kaza, in shiga irin wannan abun, ka taba gani na tun daga ka taba gani na social media na kafe ina ta kaza da kaza, wannan kaza da kaza, ina tara jijiyoyin wuya? Saboda ni ka gani yanzu ka zagi iyayena, ni ba zan ji daɗi ba. Saboda yanzu in zo in yi irin surutan nan kaza da kaza, wani kaza da kaza, ina ta surutu.
Amma mun Mun ga wani comment da aka A bikinka wanda wani ya ce wannan auren coci ne.
Ko kuma in yi zagi. Tsaya ka ji.
Ka ce ka sakar ta a auren Jerusalem.
A'a, maganin su kenan. Ka gane? Waya za ka kalle ni wai ka ce wai auren coci ne, wanda addinin in muka zo ba lallai ba ne ba, in ba fi ka ba ba za ka fi ni ba. Wani ma bacci yake kamar addinin nasa ne ba namu ba ne ba. Ka gane ne?
Shi ne kawo da na gaya maka. Yanzu ka ga mu a yankin mu nan akwai mutane mafiya daraja a cikin musulunci wanda karɓar musulunci suka yi. To amma mu yanzu a nan
A nan gori za a yi musu, a dinga ai tuba ne, wanda kuma mun sani da mutumin da ya shigo da wanda ya shekara da shekaru da aka haife shi a ciki da wanda ya shigo in ya fi shi tsoron Allah ya riƙe addinin kuma sai ya fi wannan wanda aka haife shi a musulunci.
Shi ne da bauta Tunda shi Allah aiki yake kallo.
Amma yanzu wani jifa yake ma kamar musuluncin fa na gidansu ne, kamar kai ka zo kana wannan. Kuma addinin musulunci a koda yaushe kira yake ba kora yake ba.
Ba Kora yake ba, gaskiya.
To amma sai ga mutum yana ai kaza da kaza, ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ka gane ne?
Eh.
To abin ne da zafi. Ni ina kira ga mutane, in kaga abu mutum yana abu ba daidai ba, gaba ɗaya muna neman shiriya a wajen Allah. Kawai ka bar abun a ranka, kar ka ƙoƙarin ka tozarta shi.
Ko da ma za ka rubuta kai nasiha.
Ai akwai wanda zai ma rubutun wai dan a ce dan gwani na gwana ne shi yana kan daidai.
Dama Mutuncinka, ai.
Akwai abin da za gani Allah ya duba zuciyarka kace Allah ya shirya, sai Allah ya duba zuciyarka ya shirya ma naka.
Kuma kai addu'a ya zama alkhairi.
Kana ji? Kana ji na ayatul lahi? Yanzu akwai mutanen da za ka ga wai su irin yan gwani na gwana ya irin kaza da kaza, wani yayi daidai ba daidai, wannan wani yayi daidai, wani kaza. Ni shawarar da nake bayarwa, shi sharar dan aike ne. Akwai abubuwa da mun gani misali daban-daban. Akwai mutanen da suke ciwo mutane zarafi ko a irin social media nan, mutum yayi daidai ba daidai ba daidai ba, kuma sharrin ya dawo musu, mun gani, kuma sun zo sun yi regretting, suna kuka, suna waye, ga su nan bila adadin mun gani. To in ka ci gaba da cewa sai ka gano laifin dan uwanka, kai akan daidai kake, kai muna zaune za mu ga wannan abu.
Bahaushe ne ce in ka tsaya daka rawar wani, da sannu za ka rasa turmin daka taka.
To shi ne.
To yanzu za mu karkare da kalma ta ƙarshe. Yaushe za ka ƙara aure?
Wannan yaushe zan ƙara aure, wannan nufi ne na Allah. Yanzu in na ce ba ni da niyyar ƙara aure, shi aure zuwa yake, sai Allah ya kawo ƙarin auren kuma sai ya gana, sai in ce ka gane zan ƙara, sai ga kuma abun bai yiwu ba.
Sai ka ce To amma baka tunanin mu za mu yi tunanin ko kana tsoron kar ka je gida shi yasa ba za ka fitar da asalin abin da
To ai kai ka sani yadda nake mu'amala, ka sani ni namiji ne. Ka gane ne? Wannan ƙarin aure in ya zo za a ƙara, kuma in bai zo ba ba za a wannan ba. Wannan lamarin na bawa Allah, ba ni nake da kaina ba, Allah ne yake da ni.
To uwar gida, kin deji yadda kika samu guri sosai don an dai mai da komai ɓangaren kaddara. Kuma da kare gode.